Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin sunana Comrade Nasiru Garba Mo, a madadin sauran haɗakar ƙungiyoyi na Civil Society Organization da kuma sauran masoya ci gaban jihar Zamfara akan harkar ilimi, muna baƙin ciki. Yau mun taru mai nuna baƙin cikin mu akan hassada da malaman COEASU, wani ɓangare na FCET, suke nunawa akan naɗin wannan shugaba da aka bayar provost. Ita ta farko ce ɗai aka taɓa samu a jihar Zamfara. Sannan ba ta yi laihi ba. Ba mu sani ba ko shugaban ƙasa in ya bi constitution ya yi abin da ya kamata ya yi laihi. To muna ganin su kuwa su kamata ya yi, they ought to have reported their grievances before the court of law. Ya kamata su je kotu. Idan if at all the president make a mistake, they should sue the president in a competent court of jurisdiction. But we see no reason why they should set ablaze the girl child education in Zamfara State. We will never stand and fold our arms and watch them doing what they want. They wanted these institutions to continue on transition. They just want to be acting. Now the federal government, under the able leadership of President Bola Ahmed Tinubu, has appointed Dr. Hawa, an indigene of Zamfara State, to their detriment, to their own wish. So they are envying. Kawai sun tara mata ne, ɗiyanmu da ƙannenmu da sauran, suna lalata da su. Kuma ga wannan makaranta da ita ɗaya ce tana akwai tilo ta mata a Najeriya. Ya kamata a ce mata ma, mu muna kira ga gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa, domin matan nan akwai capacity, a jaye duk wani malami wanda bai je aji ba ya koma, ko a mai transfer ya koma wani wuri, a kawo mata su yi karanta. Sannan ko kuma no work no pay, wanda kuma ya ji bai iya zama FCET ya yi transfer ya jaye kamin a kai ga mai transfer. Sannan in ban da hauka, ana kotu wurin arbitration a industrial court, an ce state court ta tsaya matsayin ta provost, ku ku tsaya matsayin hukuma aji. Sun ƙi bin dokar kotu, sai suka je suka gayyato wasu jihohi suka zo domin su mara musu baya, domin su nuna cewa ai sun gayyato kungiyoyi. To me ya shahi ƙungiyoyin kuwa su na wasu jihohi da matsalar cikin gida ta jihar Zamfara? Gwamnan jihar Zamfara ya declare state of emergency. Kannenmu da matanmu da ɗiyanmu da kowa suna zaune a gida, babu zuwa makaranta, babu wani karatu. Wannan ba ci gaba ba ne, kawo na kaso ne. COEASU din, wayannan COEASU suna da self interest, sun mai da abun transition, family and friend. Wannan in ya riƙa ya yi acting, wannan ya zo ya riƙa ya acting. An kawo ɓoye Allah, muna ta fata tun da an haka makarantar nan ita ɗaya ce tilo, an ba ku dama ma ku kuna dama. To in shugaban ƙasa ya kure, ba ku yin ƙarar shugaban ƙasa shi da ya naɗa ta? Ai shugaban ƙasa kamata jama'a, ko ba haka ba ne? Saboda haka mu muna tare da provost, muna condemning ɗin abin da sun kai. Na ɗaya, suka kira taro, ba su mu jami'an tsaro ba. Yanzu a haituwa ta daga ofishin jami'an tsaro DSS sun kama ni, sun te sun kai ƙara akan mun ce za mu yi taro. Amma da ke Allah ba a zalimin kowa ba ne, Allah ya zo mun je mun yi clarifying doka. Constitution ya ba mu damar freedom of speech, freedom of peaceful assembly, freedom of everything. Mu ba jahilai ba ne, mu wakilai ne, wakilai ne. Mun so mu fara wannan abu tun daga lalan, amma saboda su kawo mana crippling, wasu daga cikin suka je suka ce mun yi amfani da wasu ƙungiyoyi na civil society organization. We will never do so, saboda mu masu ilimi ne, mu masu hankali ne, mu masu natsuwa ne, mu masu kishin jihar Zamfara ne. Muna kira ga gwamnan jihar Zamfara, muna kira ga gwamnan jihar Sokoto, muna kira ga gwamnan jihar Kebbi, muna kira ga sanatocinmu na waɗannan yankuna su sa hannu su kare mutuncin wannan mata da ita a tilo. Ubanta ya yi gwamnan jihar Sokoto, ubanta ya yi sanata, da su aka kirkiro jihar Zamfara. Saboda haka cin zarafin da suka yi muna, su ci zarafin mata, su ci zarafin abun nan, ga complain ya yi yawa against malaman nan da sun kama mai makarantar nan. Wasu ma sun yi ritaya, sun ki tashi makarantar a koyaushe. Saboda haka mutum guda ya riƙe mukami shekara 10 yana dean, shekara 10 wani na HOD, shekara 10 wani na exam. Duk wannan ba criminal activity ba ne? Sannan za mu sa shi wanda ya kira ta criminal, za mu kai shi kotu kara. Muna da shaidu gaban mu ya faɗa. Za mu je hatu burhanukum in kuntum sadiqin a baje. Muna godiya ga an tun da safe muke taruwa, amma saboda a yi mana sharri aka sa SS suka ɗauke ni. Lokacin da kake zuwa kai Malam Idris, lokacin aka sa SS suka ɗauke ni, sai yanzu na fito daga wurin SS, saboda sun tabbatar da cewa muna da clean mind kuma da ka'ida muka yi. Haka muna kira ga duk shugabanninmu da 'yan reps ɗinmu da 'yan sanatocinmu su taimaka su sa baki ga matsala. An cuce mu, an cuci almajiranmu. Gwamna ya declare state of emergency of education. To gashi an kawo an yi crippling din wannan effort nashi a nan FCET, kuma yana da sai mu a host environment. Mu wagga makaranta an yi ta ne don al'ummar jihar Zamfara da ma wasu jihohi. To sun rufe makarantar su. Ko yaushe an kawo shugaba za su ce ba su yarda da shi ba, don ɗaya su ci gaba da ɗanawa suna sata kuɗin makaranta. To ba mu yarda da wannan ba. To saboda haka yanzu haka in ba su yarda da ita ba, suna ansa kuɗi su tafi seminar.
Wanda ya ce bai yarda da shugaba ba zai rubuta takarda ya ce yana neman a bashi kuɗi. Seminar ta ba su 500,000 500 suka tafi Nasarawa wurin seminar. To saboda haka shine muka kirawo. So in totality, we are behind the appointment of Dr. Hauwa. We are behind her appointment. Magana ta tsakani da Allah. Mu kuma mun ga cewa she did not commit any crime. The President of the Federal Republic of Nigeria and Commander-in-Chief, President Bola Ahmed Tinubu, has done the right thing. We appreciated his effort for endorsing the son of the soil. Hauwa is a daughter of Zamfara State, to the detriment of the su kuma they are against that wish. They are against that wish. That is why we come out en masse from Lalan to FCET to indicate, to show our concern that we have total support for Hauwa, and we are going to take this measure to any length. We are not going to stop. Shi abin da ya tara mu a nan wurin, kuma akan haka muke, yan jarida sani, yan social media sani.
In a crystal clear, who and who are you praying for the intervention as a resolution to this problem?
Yes, we are requesting the intervention of His Excellency the Executive Governor of Zamfara State, who have the passion of education in his heart. We are also employing and requesting the support of Governor Ahmed Ali of Sokoto State. We are also requesting the support of Governor of Kebbi State, Nasir Kauran Gwandu. We are craving the indulgence of Aliyu Magatakarda Wamakko, Senator. We are all the senators from Sokoto, Kebbi, Zamfara State, and members of representative representing Zamfara State to come to the aid of the masses, to come to the aid of our children, our wives, our daughters, our sisters, because they wanted to set ablaze the issue of girl child education in Zamfara State.
Who are you suspecting to be a brain behind sabotaging?
Yes, the
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna wannan rana, wanda ga tarin jama'a na al'umma masu kishin jihar Zamfara, maza da mata, mun hito kwanmu da kwarkwatan mu mu nuna baƙin ciki wanda ya zama na cewa yau, sunana Abdulsalam Suleiman Kaura, wanda ya zama na cewa idan kuka duba yau kusan wata 3 'ya'yanmu, matanmu, uwayenmu suna gida zaune, wanda ya zama na cewa abun baƙin ciki ne, abucin baya ne, wanda shi gwamna Dauda Lawal Dare babu abin da ke gaban shi yau face a blueprint ɗin shi duka local government 14 da shiga ya faɗi cewa bayan tsaro, abin da ke biyo bayan tsaro shine ilimi, wanda ya riga ya jaddada ma al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi wannan nasaba, ya ƙara dafa mashi. To muna ƙara kira ga malaman COEASU na FCET Gusau, idan ba su da kishi, tun da aka kawo wannan makaranta tun daga 1999 aka yi wannan makaranta, ba a taɓa samun jiha ba sai wannan lokaci. To a wannan ne muke kira Allah ya tsaya mata, Allah ya ƙara ba ta nasara, Allah ya ɗora ta ga mutanen da suke azzalumai, Allah ya ɗora ta ga mutanen da ba su kishin jihar Zamfara, Allah ya ɗora ta ga duk wanda ya zamanto da cewa bai son ya zamanto da cewa kawo mana kishi, mu an kishi ne. Da haka muka hito kwanmu da kwarkwatan mu mu nuna goyon baya gare ta. Allah ya ba ta ƙarfin gwiwa ta ciyar da ainihin makarantar FCET Gusau a matakin gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.